Sunana Hawwa Ibrahim daga Kwankwasiyar Reporters TV. Yau ma kaman kullum mun sake bakwantan jigo a tafiyan PDP, watan Dr. Yunusa Adamu Dangwani. Ko za ka iya gaya ma jama'a yau abin da ya faru a kotu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau wannan rana rana ce da aka ci gaba da sauraron shaidu da kuma takardu da ɓangaren Abdullahi Umar Ganduje suka kawo akan wannan shari'a da ake ta zaɓen gwamnan jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma na jam'iyyar PDP da kuma Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Kamar yadda muka sanar jiya, su sun buɗe kawo shaidunsu inda suka gabatar da takardu daga ƙananan hukumomi, musamman da aka sake zaɓen a 23 ga wata. A jiyan ba su kammala ba, yau suka zo aka kammala aka wannan takardu. Bayan nan kuma sun gabatar da shaidu guda uku, wadda biyu daga ciki masu zaɓe ne, ɗaya kuma wato eja ne. Wannan sun gabatar wadda an kammala, kuma sun ce yau dai ba su da wasu shaidu da sake gabatarwa sai kuma goben Allah ya kai mu. Saboda haka an zauna kuma an tashi kimanin wajen ƙarfe 1, kuma gobe za mu dawo mu ga irin shaidun da su ci gaba da su.
A cikin irin shaidun da suka gabatar, kuna da ƙarfin gwiwa a cikin shaidun ko kuma ya lamarin yake?
To wannan ba ƙarfin gwiwa ba, mu har ƙarfin hannu ma da na abun nan, wannan shaidun mu sun abun nan. Mu addu'a muke Allah sa su ci gaba da kawo irin waɗannan shaidun, saboda sai muka ga kamar shaidun kamar mu muka kwaso su don su zo su yi mana aiki. To ka san kuma yadda Allah yake dama, duk inda ka je kai dai an yi zalunci, to sai Allah ya toshe maka basira, ka zo wannan abu ya fito fili. Saboda haka muna addu'a Allah sa su ci gaba da kawo irin waɗannan shaidun da suka kawo yau.
Ranka daɗe, kamar yadda suka gabatar da ainihin takaddun shaidar zaɓe na 23 ga wata a ƙananan hukumomi 28. Wannan yana nuna cewa har yanzu suna nan akan zaɓen 23 ga wata ne ko kuwa?
To ai wannan ina gani su za su gaya maka su baka ansa. Amma dai wani lokacin ka san in mutum ya shiga ɗimuwa, to ba fa abin da ba zai yi ba. Tunda zaɓen nan akan maganar zaɓe ne na 9 ga wata, cewa mun ci zaɓen mu, ɗan takarar mu ya ci zaɓe da mafi rinjayen ƙuri'u. To ni a nawa tunanin, a matsayina ba dai lauya ba, gani nake ya kamata su zo akan wannan za su kare, su nuna cewa abin da muka faɗa ba haka yake ba. Amma kaga yadda suka tafi, wannan ita kanta nasara ce a gare mu. Kuma dama kamar yadda na faɗa, inda ka ga mutum ya shiga bulin bituwa, to ba gaskiya a nan.